وحين. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan huɗuba ta yau a wannan rana ta Juma'a, wadda ta dace da ina tunanin 5 ko wani abu makamancin wannan ga watan Rajab, bayan hijiran manzon tsira annabin rahama Muhammad dan Abdullahi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 27 ga watan Janairu shekara ta 2023 miladiya in sahal khabaru, a wannan masallaci na Masjidu Abi Dharr Gifari da yake a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja. Taken wannan huɗuba shine yi wa kanka alƙalanci kafin ka je kotun ƙoli. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta farin jakada Muhammadu dan Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku yan uwa musulmi masu albarka, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa a zahiri da ɓoye. Ku sani cewa Ubangijinmu yana sane da abin da ke zahiri da abin da ke ɓoye da ma abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam domin ya bauta masa. Ana fahimtar haka a cikin faɗarsa subhanahu wa ta'ala da yake cewa ban halicci jinsin aljani da jinsin ɗan adam ba face don su bauta mani. Ba na nufin wani arziki daga gare su, ba na kuma so ko buƙatar su ciyar da ni. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala shine mai yawan azurtawa wanda yake kuma mai cikakken ƙarfi. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan aya tana isar mana da saƙo na asalin babban makasudin zuwan ɗan adam duniya, shine cewa ya zo ne domin ya yi bautar Allah. Wannan kuwa shine sirrin da ya sa rayuwar ɗan adam ta kasance tsakanin jarrabawa iri biyu, jarrabawar rayuwa da kuma jarrabawar mutuwa. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Mulki aya ta 1 zuwa aya ta 2 cewa albarkoki na Ubangijinka wanda a hannunsa mulki yake kuma mai iko ne akan komai sun yawaita. Shi ne wanda ya halicci mutuwa ya kuma halicci rayuwa domin ya jarraba ku, ya ga a cikin ku wane ne zai fi kyautata aiki. Kuma shi Allah mabuwayi ne gagara misali, mai yawan gafara, mai yawan jin kai, mai yawan rahama. Al-Imam al-Baghawi, Allah ta'ala ya masa rahama, a cikin tafsirin sa na Ma'alimut Tanzil yana cewa Al-Imam al-Fudail ibn Iyad yana fara dangane da wannan aya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa dan ya jarraba ku ya ga wa ya fi kyawun aiki. Al-Imam al-Fudail ibn Iyad ya ce ma'ana wane ne aikinsa zai fi zama mafi kyau, wane ne kuma zai fi tsarkake aiki ya ikhlasi da tsantsar nufatar yardar Allah a cikin ayyukansa. Sannan ya ce aiki baya zama karɓaɓɓe sai idan ya cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, ya zama an yi aikin ba don kowa ba sai don Allah, domin neman yardar Allah, domin neman sakamako a wajen Allah. Sharaɗi na biyu, aikin ya zamanto ya dace da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ku yan uwa masu imani, mu sani cewa abin da ake lura da shi a rayuwar duniya idan ana so a auna rayuwar wani mutum, ba ana la'akari da yawan shekarunsa ko tsawon rayuwarsa ba, ko abin da ya tara na dukiya, ko abin da ya samu na mulki da matsayi, ko abin da ya cimma na cikar guri. Asali abin da ake lura da shi, menene abin da wannan mutumin ya sama wa kansa, ya sama wa al'umma, menene abin da ya tanadar wa kansa bayan mutuwarsa. Da yawa akan samu ɗaya daga cikin mutane wanda ya rayu shekara 100 a duniya, amma a hakikanin gaskiya idan ka bibiyi rayuwarsa, a hakikanin abin da ke cikin littafinsa na ayyukansa na alkhairi da kuma hakikanin abin da zai samu a cikin rekod ɗinsa a ranar tashin alkiyama, bai rayu rayuwar da ta kai shekara 5 ba a duniya.
Kuma gashi ya yi shekara 100. To kamar yaya? Mu ɗauki misali, kashi 70 zuwa 75 na al'ummar musulmi, alaƙar mu da addini shine sallah. Galibi wani zaka ga in banda sallah bai da wata alaƙa da addini. Shi dai baya zuwa makaranta, ya girme ta, baya zuwa masallaci inda ake karatu, bai da kuma lokacin sauraron karatu, ko da ta waya, ko da ta talabishin, ko da ta kaza, ko da ta kaza. Da haka ina ka fito? Neman silalla. Ina za ka? Neman silalla. To misali, ka ɗauki misalin rayuwar wannan mutumin, kai mata ƙididdiga, ka yi statistics and factual facts, za ka ga cewa salloli biyar yake yi a kowace rana. Salloli biyar ɗin nan galibinsu ba su wuce minti 7, minti 8. Idan ka ƙidaya gaba ɗaya, za ka ga ya yi sallah ta minti 35 a cikin awanni 24 da ya yi a cikin dare da yini. Idan ka yi mishi alfarma ka ce to ai yana yin rak'atai alfajir, yana yin shafa'i da wuturi, idan aka gama sallah yana ɗan zawa minti 3, minti 4, sannan ya tashi ya fita. To ba shi awa ɗaya, ka ƙara masa minti 25, sai ka ce to ya yi ibada ta awa ɗaya a cikin awa 24. To wannan mutumin, ko ka san cewa sai ya shekara 24 sannan ya yi ma Allah ibada ta shekara ɗaya? Domin within 24 hours yana yin ibadar mai awa ɗaya. Kenan sai ya yi shekara 24 sannan zai samu yin ibadar awa ɗaya. Yayin da ya kai shekara 48, to ya yi ibada ta shekara 2. Idan ya kai shekara wato 72, to a lokacin ya samu damar yin ibada ta shekara 3. Idan kuma Allah ya tsawaita rayuwarsa, ya rayu shekara 92 a duniya, to ya yi ibada ta shekara 4. Da haka a hakikanin gaskiya, abin da ke cikin littafinsa, abin da ke cikin rubutu na abin da zai samu ranar tashin alkiyama a cikin kabarinsa, bai yi shekara 5 a duniya ba. Domin ba daɗi ba ƙari, wannan abin da yi shi ne abin da zai samu. Domin shi dai bai zauna masallaci ba inda ake karatu, ballantana a ce to ai akwai awa ɗaɗɗaya da yake samu kowace rana, ita ma za a adding ɗinta. Ko a ce a'a, yana zuwa makaranta koyon tsarki da arwalla da sallah. A'a, yana zuwa masallacin Juma'a da wuri a ranar Juma'a, sai idan liman ya fara "Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan", sai ya rugo da gudu kawai, sai ya shimfida kafet ɗinsa. Ana gama sallah kuma ya kakkaɓe, ya tashi ya ƙara gaba. Haka sati mai zuwa, haka sati mai zuwa. Inda za ka tambaye shi tsakanin shi da Allah sau nawa ne ya taɓa sauraron huɗuba, ko zai iya tuna ranar da ya zo masallaci ya saurari huɗuba from A to Z, wallahi shi da kansa zai ce maka gaskiya ba zai iya tuna wannan ranar. Da haka ya yi shekara 92, amma a hakikanin gaskiya shekarar shi 4 a duniya. Kuma wannan shine abin da zai samu a cikin littafinsa. Wannan wai idan ma an karɓi ibadar da yake kenan, idan ba a samu wasu grudges da za su hana a karɓa ba. Allah ta'ala ka tsare mu. Sannan daga cikin mutane akwai wanda zaka ga yana da billions of naira, amma a hakikanin gaskiya dukiyarsa wadda zai samu a cikin littafinsa, dukiyarsa a wajen Allah bata kai miliyan 20 ba. Domin inda za ka tambaye shi me ya taɓa yi wa addinin Musulunci, me ya taɓa yi wa ‘yan uwansa, me ya taɓa yi wa al'umma wanda za a ce sun amfana da shi, ga wani abu da ya yi sacrificing wanda al'umma suke amfana, babu. Ƙila bai taɓa yin wani aiki wanda ya kai sadaukarwar miliyan 5 ba a rayuwarsa, alhalin yana da billions of naira. Da haka sai a wayi gari zai je lahira, sai a duba a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi, sai a samu cewa ashe ma dukiyan nan tasa da ya tara, biliyan 3, biliyan 4, ashe ma bata kai miliyan 20 ba a wajen Allah. Akwai mutumin da aka bani labarinsa, sai ya yi yunƙuri ya ce a fiddo da wasu kuɗi a je a gina masallaci. Idan aka fiddo kuɗin ya ga yawansu, sai ya ce kai, a ɗan jinkirta, a mai da kuɗin nan. Wallahi har ya mutu bai gina masallacin nan ba, har ya mutu. Akwai mutumin da ya ban labari wanda ya bani mamaki ƙwarai da gaske, kuma shi ta bakin Malam Bahaushe balangada ne. Akwai wani project da ake yi a nan garin na wani masallaci wanda aka ce wani bawan Allah guda ɗaya ya ɗauki nauyinsa. Yake bani labari dalilin da ya sa wannan mutumin ya wannan aikin. Wata rana suna tattaunawa da wani abokinsa, ba musulmi ba ne. Sai abokin nasa yake gaya masa cewa su uku sun yi donation, sun yi donating ɗin 1 billion naira. Sai yake cewa, "What? Are you kidding me?" Ya ce, "No, I'm serious."
Ya ce, "Haba abokina, ka san fa addinin naku ba na gaske ba ne." Ya ce, "Wallahi 1 billion mu uku muka yi donation." To wannan ne yasa ya ce to lalle akwai gyara. Sai ya je ya ce to yana son wannan masallacin a renovation ɗinsa, a rusa shi, a sake gina wani masallaci, zai ɗauki nauyi tun daga farko har ƙarshe. Ana cikin aikin kafin a kammala ya rasu. To abin da zai baka mamaki, dubi abin da wa'incan mutanen suke yi, amma mutane nawa ne muke da su wanda suke da billions of naira da za su iya tallafawa addini, su tallafawa al'umma, amma ba su iya yi? Yanzu ka kalli masallacin nan, sama da mutum 2,000 kila ko 3,000 suna sallar Juma'a. Mutum da ke cikin masallaci? Sai dai wancan ya makale rumfarwa ne, wancan ya makale ƙofar shagon ne, wancan ya makale. Masu kuɗin ba za su iya yi ba, mu ma ba za mu iya yi ba, domin in su sun kasa, mu za mu iya. Inda ce za a samu haɗaka ta kawo ƙarfi kawo ƙarfi, ba abin da zai gagara al'umma. To don haka sai ya waye gari a cikin littafin sana ayyuka alkhairi, gashi dai ya tara, ya mutu ya bar biliyan 5, biliyan 10, ba fa miliyan ba, biliyan, amma wallahi ya tashi a gaban Allah bai da aiki na miliyan 20. Haka za ka samu a cikin masu mulki da sarauta da matsayi. Wani zai samu matsayin da inda zai yi magana gaba ɗaya ƙasa za ta ɗauka, inda zai ce a gyara kaza za a gyara, amma sai ya shiru, al'ummarsa su dinga shan bakar wahala, su dinga cin azaba, su dinga shan uquba, har ya mutu bai yi wa al'umma komai ba. Ko kuma madadin a ce ya yi abin da ya kai 100%, sai ya kasance bai fi 5 ko 10% ba cikin abin da ya kamata a ce ya yi. Don haka zai koma a wajen Allah, wannan mulkin nasa kila ma wani mutum wanda ya riƙa kansila ya fi shi amfani, kuma ya fi samun sakamako a wajen Allah. Appointment aka ba shi, political appointment, ba zai ɗauki kowa aiki ba, ba zai taimaka ma kowa ba, shi irin washi he is not extremist ɗin nan da sauransu, ba ruwan shi da addini, har ya sauka bai ma kowa komai ba. Haka a cikin ilimi, zaka samu wani da ilimin addini, wani yana da ilimin zamani. Inda a ce zai yi amfani da iliminsa na zamani, zai kawo ci gaba, zai kawo alkhairai masu yawa a cikin al'umma, amma ba zai yi ba. Inda zai yi amfani da iliminsa na addini, zai ƙyanƙyashe ɗaliban ilimi, malamai wanda duniya za ta alfahari da su, amma sai ya tsaya yana ɓata ma kansa lokaci, ya je ya fadanci a fadarwa ne, ya je wajen wancan mai kuɗi, ya je ya maula a can. Gashi malami na addini, gashi mai ilimi na zamani, amma bai amfana wa al'umma komai ba. Da haka hakikanin abin da ake la'akari da shi a rayuwa, mahiyan tajatuk, menene productivity naka, me abin da ka samar, me abin da ka yi wa kanka, wanda shine hakikanin abin da zaka samu a cikin littafinka ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa cikin hadisi da al-Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisi mai namba 6412, daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ni'imomi guda biyu an ƙwari mutane da yawa a cikinsu. Ni'imomi guda biyu da yawa mutane sun bari an ƙware su a cikinsu. Ni'ima ta farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato as-sihhatu, lafiya. Kana da lafiya sai ka kasa yin shafa'i da wuturi, ka kasa karanta Alkur'ani, ka kasa zuwa makaranta, wai kai baka da lokaci, ka kasa zuwa inda ake karatu, kai baka da lokaci. Sai ranar da rashin lafiya ta zo ta kwamashe ka, ta zo ta yi maka ɗaurin huhun goro, wai kuma a lokacin sai ka daga tunawa da Allah, kuma lokacin baka iya komai. Amma da ka yi a lokacin da kake da lafiya, sadda rashin lafiya ta zo, sai Allah ya ce da mala'iku, "Ku ci gaba da rubuta masa lada da sakamakon abin da kuke rubuta mashi a baya." Inda za ka shekara 100 kana wannan rashin lafiyar, Allah ba zai sa a yanke wannan ladar da ake rubuta maka ba. Amma ka yi sakaci, lafiyar ta zo ta kubuce maka. Abu na biyu, dama. Mutum zai samu dama da zai taimaka wa addini, ya taimaka wa al'umma, ya taimaka wa 'yan uwansa, ya taimaka wa na kusa da na nesa, makwabta da sauransu, amma sai ya zama ramen me kura ake cako me ramen gahiya ko daga ke sai ya yanke ko wani makamancin wannan. Ma'ana dai bai iya yi ma kowa komai. In kana buƙatar wani abu, sai ka biyo ta hannun hajiya. Idan hajiya ta ba da directives daga sama, to za a yi maka, amma in ba ta nan bakan ba za ka amfana da shi ba. ‘Yan uwa musulmi, mu sani rayuwa, idan baka san hakikanin yadda rayuwa take ba, to ga yadda misalin rayuwa yake. Misalin rayuwa kamar jirgin sama ne. Jirgin saman ya tashi yana cikin sararin samaniya, sai masana suka tabbatar da cewa jirgin nan ya samu matsala, kuma jirgin nan ba zai taɓa sauka ba da kanshi, sai dai ya faɗo daga sama. Sannan kuma ba a san haƙiƙanin mai da ke cikin jirgin ba.
Don haka zai iya faɗuwa nan da minti 5, nan da awa 1, nan da kwana 1, nan da kaza, nan da kaza, nan da kaza. Ka yi imagination, ka yi tasawuri, ya halin mutanen da ke cikin jirgin zai kasance. Wani dai zai fara fitsari, wani zawo, wani amai, wani ma nan zai suma kawai, domin yana ganin cewa kalla idza balagati taraqi wa qila man raqa wa dhanna annahu al-firaq. Ya san cewa ba maganan fita, dan haka ya yanke ƙauna daga duniya. To haka rayuwa take, domin da ni da kai ba mu san yaushe ne za mu mutu ba, kuma tamkar muna cikin sararin samaniya ne, ba sauka za mu yi, faɗuwa za mu yi. Man nan yana ƙarewa, jirgin nan zai faɗo, ya bombing, ya ƙone, wanda ke cikinsa su ƙone. To haka kai ma sakanninka da awanninka da mintunanka suna bugawa ne, suna ƙarewa, kas fat guda za a tsinke ka. To haka rayuwa take, sai dai da yawa mutane ba su san wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da yawa an ƙwari mutane kan abubuwa guda biyu, lafiya da kuma dama. Umar ɗan Khattab ko Abdullahi ɗan Umar, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi da mahaifinsa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi riko da mankibi, kafaɗuna guda biyu, sai yake cewa da ni: "Kun fi duniya ka annaka garib aw abiru sabilin." Ka zamanto a wannan duniyar kamar dai bako. Dama bako ya san cewa tafiya zai, bai zo da nufin zama dindindin ba, ko kuma wanda yake kan hanya, ɗan tafarki, ya zauna ya da zango, ya huta, ya tashi ya ƙara gaba. Ibn Umar, Abdullahi dan Umar yana cewa idan ka ga safiya, kar ka sa ran za ka ga yammaci. Sannan ka yi amfani da lafiyarka domin lokacin da rashin lafiya za ta zo, ka yi amfani da rayuwarka domin abin da zai zo bayan mutuwarka. ‘Yan uwa musulmi, idan al'amari ya kasance haka, wanda yake mai basira, mai kaifin tunani, shi ne wanda yake aiki tukuru a lokacin da ya samu dama kafin ya rasa ta, yake yin ayyuka na alkhairi domin mutuwarsa. Shi yasa salaf, magabata, ba su wasa da lokacinsu. Sun san cewa sa'anni ne da mintuna da kuma daƙiƙai tafiya suke, kuma da sun ƙare su ma za su ƙare. ‘Yan uwa musulmi, mu sani rayuwar duniya, ita duniyar kanta gida ne na jarrabawa, gida ne mai ƙarewa, rayuwa ce wadda ba ta da tabbas, ba abin da ke cikin rayuwa sai wahala da kunci da damuwa. Amma ka ce kana cikin jin daɗi 100%, ka yaudari kanka. A dai wannan duniyar babu absolute freedom, babu wani jin daɗi da ‘yanci da za ka iya samu. A ta ga irin ta nan, shekara nawa kana ƙoƙarin tara kuɗin, ga ya ka tara, gashi an ce nan da kwana kaza ba za a karɓa ba. Ka je ka wuni a ina? A banki, kana cewa dan Allah a karɓa a sama account. To ina jin daɗin? Kila kuma sai da kai shirka, Allah ya tsare, kila kuma sai da kai zalunci, kila sai da kai kaza, kila sai da kai kaza. To ina jin daɗin? Ka cire kuɗin ka je gidan mai ka bi layi, ka cire kuɗin ka je ATM cire kuɗin ma ka bi layi, ka je plaza sai ka bi layi, ka je gidan cin abinci ka gama ci ka zo bin layi. To ina jin daɗin? Kana yaudarar kanka ne. Duk wanda yake ganin akwai jin daɗi 100% yana yaudarar kansa, amma wani ya fi wani samun sauƙin rayuwa. Abubuwan da za su taimaka mana rayuwar mu ta amfane mu, ya kasance lokacin mu baya gudu, baya tafiya haka nan, shine abubuwa kamar haka. Abu na farko, mu sani cewa rayuwa kamar wata tafiya ce wadda kowa zai kai ta, ma'ana kowa yana kan hanya kuma kowa zai tafi. Bari murnawa na ya mutu yau, kowa na baya lafiya yau, ta iya gobe kai ne zaka mutu, kila kai ne baka lafiya gobe, kila kaza, kila kaza. Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe. Abu na biyu, yawaita ambatan Allah da yawan zuwa makaranta domin neman ilimi da zama wajajen da ake koyar da karatuttuka, domin hakan shi zai sa lokacinka baya tafiya, lokacinka kana amfana da shi ta wasu ɓangarora. Aƙalla wannan awa 1 ta salloli da ka samu, to kuma kila akwai awa 1 ta sauraron karatu, ko ta kaza, ko ta kaza, ko ta kaza. Abu na uku, yawan ambatan Allah. Sai ya kasance gashi dai kana tuka mota, gashi kana shagonka, kana office, gata tana kitchen, tana kaza, tana kaza, a lokaci ɗaya kuma tana wani aiki ko yana wani aiki, kuma ana rubuta mishi lada. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah astaghfirullah wa atubu ilai, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauransu. Allah ta'ala ka sa rayuwar mu ta amfane mu. Allah ta'ala ka sa mu farka daga halin da muke ciki. Allah ta'ala, wannan hali da muke ciki a Najeriya ka kawo mana ɗauki. Allah ka sa mahukunta da masu dama a hannunsu Su yi ƙoƙarin gane cewa haƙƙi ne a kansu su yi aiki tuƙuru domin kawo al'umma sauƙi. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in bada fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati musabbihati bi qudusi wa thallatha bi jindihi wa insi, fa qala azza min qailin subhanahu: inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبتين وعن سائر الصحابة وعنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.